Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 16 da 19 da kuma 25, sai wasu tashoshin FM a nahiyar Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum. Buhari Muhammad Fage ne ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa wata gobara da ta tashi a wata coci a Masar ta yi sanadiyar mutuwar mutum 41, ciki kuma har da ƙananan yara masu yawa. Yayin da aka kammala ƙidayar rabin ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen shugaban ƙasar Kenya, mataimakin shugaban ƙasar William Ruto na kan gaba da kashi 51. Bayan kwashe shekaru 6 da ɗauke jakadanta daga Iran, yanzu dai Kuwait ta sake tura wani sabon jakada zuwa Tehran. Ko waɗanne cutuka ne ke damun ƙananan yara a lokacin damuna?
Kamar malaria haka da ciwon amai da gudawa Cholera.
da ake cewa cholera.
Sai akwai group of yara kamar sikiloli haka, su ma sukan samu nau'ikan rashin lafiya a lokacin damuna.
Muna tafa da ƙarin bayani a cikin shirin. Amma yanzu sai na fara da karanto cikakkun labarin duniya. Mutum 41 ne suka mutu yayin da wasu da dama suka jikkata sakamakon gobarar da ta tashi a wata coci da ke Masar.
Understand that there are a number of children among the dead. Dozens of
Wakiliyar BBC ta ce an gano cewa akwai ƙananan yara da yawa cikin waɗanda suka mutu. An kuma kai motocin ɗaukar marasa lafiya da dama wurin da lamarin ya faru domin garzaya da waɗanda suka jikkata asibitocin da ke kusa. Da yawa daga cikin waɗanda aka ceto, zafin hayaƙin wutar ne ya illata su. Rahotanni sun ce wutar wadda ta tashi a cocin Abisi Pena ta tashi ne sanadin matsalar lantarki. Tuni shugaban ƙasar Abdel Fattah al-Sisi ya miƙa ta'aziyarsa ga shugabannin cocin ga kuma iyalan waɗanda suka rasa 'yan uwansu. Hukumomin Ecuador sun ce aƙalla mutum biyar ne suka mutu a wata fashewa da ta auku a birnin Guayaquil da ke kudu maso yammacin ƙasar. Kazalika fashewar ta jikkata mutum 16 tare da lalata manyan gine-gine huɗu. Hukumomi sun ce wannan wani shiryayyen laifi ne da ke nufin yaƙi da ƙasar. Sun kuma yi kira ga 'yan ƙasar da su haɗa kai domin yaƙar wannan barazana. Guayaquil ɗaya ne daga cikin manyan biranen kasuwanci masu mahimmanci ga Ecuador, kuma a 'yan shekarun nan yana fuskantar hare-hare. Ko a shekarar 2021 sai da sama da fursunoni 100 wato suka mutu a wani tashin hankali da ya faru a gidan yari, wanda ƙasar bata taɓa ganin irinsa ba a tarihi. Wakilin fitaccen marubucin nan na Birtaniya Andrew ya ce Salman Rushdie ya farfaɗo daga doguwar sumar da bayan harin da aka kai masa a ranar Juma'a. Cikin wata sanarwa da ya fitar ya ce marubucin na samun sauƙi kamar yadda ake fata.
But he made clear that the writer's recovery would be long because of the
Wakiliyar BBC ta ce amma ya bayyana ƙarara cewa zai ɗauki dogon lokaci kan ya warke saboda yawan raunukan da aka yi masa. Likitocin da ke lura da Salman sun cire masa na'urar da aka sanya domin taimaka mishi numfashi, kuma yanzu yana iya magana da kansa. Wanda ake zargi da kai wannan hari ya ƙi amincewa da laifin da ake tuhumarsa da shi na yunƙurin yin kisan kai. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Bayan kwashe shekara 6 da kiran jakadanta daga Iran, yanzu dai Kuwait ta sake tura wani sabon jakada zuwa Tehran. Ambasada Badar Abdullah ya kai takardun kama aiki ne zuwa ga ministan harkokin wajen Iran, Hussein Amir Abdullah. Kuwait ta yanke alaƙar jakadancin tsakaninta da Iran a 2016 saboda nuna goyon baya ga Saudiyya, bayan wasu Iraniyawa da ke zanga-zanga sun afka a ofishin jakadancin Saudiyya da ke Tehran. Wannan mataki na zuwa ne lokacin da gwamnatin Saudiyyan ke neman sasanta tsakaninta da takwararta ta Iran ta hanyar tattaunawar da Iraki ke shiga tsakani. Yayin da aka kammala ƙidayar rabin ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen shugaban ƙasar Kenya, mataimakin shugaban ƙasar William Ruto na kan gaba da kashi 51, yayin da abokin hamayyarsa Raila Odinga ke da kashi 48.
Dramatic scenes were witnessed on the floor of the auditorium where the
Wakiliyar BBC ta ce an ta kai ruwa rana a kan dandamalin da ake ƙirga ƙuri'un biyo bayan tafiyar hawainiyar da ake yi a ƙirgen. Manyan ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da na lauyoyi sun yi ta kiran a kai zuciyoyi nesa. Sun kuma shawarci 'yan ƙasar da su guji yin duk wani abu da zai iya haifar da hatsaniya yayin wannan aiki. A kundin tsarin mulkin Kenya, hukumar zaɓe na da cikakken mako guda kan ta bayyana sakamakon zaɓen da aka gudanar a ranar Talatar da ta gabata. To ƙarshen labarin duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba, Lafiya Zinariya, tare da Habiba Adamu.
Jama'a barkanmu da warhaka. Barka da sake saduwa a cikin wani shirin na Lafiya Zinariya wanda ni Habiba Adamu ke jagoranta daga nan sashen Hausa na BBC. Shirin na yau zai duba ire-iren cututtukan da suka fi kama yara a lokacin damina. A shekarar 2018 ne Hukumar Lafiya ta Duniya ta wallafa wasu alƙaluma da ke nuna cewa akalla mutane miliyan 11 zuwa miliyan 20 ne ke kamuwa da cutar zazzaɓin typhoid. Yayin da tsakanin mutane 128,000 zuwa 161,000 ne ke mutuwa ta hanyar wannan cuta duk shekara a faɗin duniya. Cuta ce wadda hukumar ta bayyana da cewa ana ɗaukar ta ta hanyar abinci da ruwa gurɓatacce. Haka kuma al'ummar da ba su da tsaftataccen muhalli suna daga cikin masu haɗarin kamuwa da cutar. Sannan al'ummomi marasa galihu da rukunin mutane masu rauni, musamman ma yara ƙanana, su suka fi kowa haɗarin kamuwa da cutar. Wannan cuta na daga cikin cututtukan da ake kamuwa da su a lokacin damuna, kuma tana daga cikin cututtukan da ake ɗauka a sakamakon ambaliyar ruwa. Hukumar ta kuma bayyana cutar amai da gudawa da zazzaɓin cizon sauro da ake kamuwa da su idan aka samu ambaliyar ruwa. Ta ɓangaren zazzaɓin cizon sauro kuwa, WHO ta ce a shekarar 2020 an kiyasta cewa cutar malaria ta taɓa mutane miliyan 241 a faɗin duniya. Sannan kashi 95 cikin 100 sun kamu da cutar ne a nahiyar Afirka. Haka zalika mutane 267,000 ne suka rasa rayukansu, kuma kashi 96 cikin 100 daga cikinsu sun faru ne a nahiyar Afirka. Sai dai kashi 80 cikin 100 na mutuwar da aka samu a nahiyar da dalilin cutar malaria yara ne 'yan ƙasa da shekara 5. Ƙasashe huɗu da aka fi samun mace-macen a nahiyar ta Afirka su ne Najeriya, wadda ke da kaso mafi yawa na kashi 31.9 cikin 100. Sai Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da ke biye da ita da kashi 13.2 a cikin 100. Na ukun su ita ce ƙasar Tanzania, wadda aka samu mutuwar da ta kai kashi 4.1 cikin 100. Sannan ƙasar Mozambique ita ce ta ƙarshe inda aka samu mutuwa sakamakon cutar zazzaɓin cizon sauro da ya kai kashi 3.8 a cikin 100. Hukumar da ta fitar da wasu tsare-tsare wadda take fatan za su taimaka wajen kawo ƙarshen cutar tare da sanya wa'adin shekarar 2030 don kawar da cutar daga doron ƙasa. Inda ta bayyana kyakkyawan fata.